Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 7. Yaya dai uwata? Ya yi mana tambayar bayan na gama gaishe su shi da Umma ƙarama. Tsakanin Junaidu da Zubairu da Kabiru da Lamiɗo wane ne mai takura miki? Na yi murmushi na ce, Baba, ai su Yaya Kabiru su ba sa faɗa. Su sai dai kawai a yi ta mutunci da su babu ruwansu. Baba ya dariya ya ce sun dai fi Junaidu da Lamiɗo kirki kenan. Na yi murmushi na ce a'a baba, ba haka nake nufi ba. Ba su dai kawai mu'amalar mai daɗi ce, ba ruwansu da ka gansu sun sa mutum ido in dai ba gani suka yi za a fita can waje ba. Shi ne za su ce ina zuwa. Baba ya yi murmushi ya ce a lallai lamarinsu mai daɗi ne. To bari tunda ba kya son sa ido zan yi magana da su Junaidun su kawar da idanuwansu daga gare ki. Kar wanda ya takura wa uwata. Na yi murmushi kawai idan na san raha baba kawai yake yi mini. A dalilin na sha kai ƙarar Yaya Almu wurin shi kan takurawar da yake yi mini. Sai kawai ya ce mini in je wurinmu ta yi wannan shari'ar, amma shi ba zai shiga tsakaninmu ba, don mun fi kusa. Umma kuwa ko akan idonta Yaya Almu ya yi mini ba ta magana, don haka babu amfanin in kai mata ƙarar shi. Muna isa gida sashin Umma na Baba ya zarce, duk da ya samu mutane da yawa da suka san da zuwan shi, sun zo suna jiran shi. Al'adar Baba ne a duk lokacin da ya iso gida sashin matan shi yake wucewa, sai ya gama gaisawa da su sannan ya taho wurin jama'ar da ya samu mafi yawancin lokaci. Yakan ci abincin shi ne tare da su, sannan ya gana da waɗanda zai gana da daddare kuma yakan yi zama tare da su Yaya Junaidu gaba ɗaya. Manyan samarin gidan su ɓata lokaci suna tattauna al'amura. Haka nan bai tafiya sai ya samu lokaci ya zaga ɗakunan kwanan yara, ya kuma gan su gaba ɗaya. Mun cika falon Baba mu yaran gidan bayan fitowa daga sallar asuba. Ƙananan yara amsa gaisuwarsu ya yi suka tafi. Ni da su Anty Rashida da su Yaya Almu kuwa dukkanmu muna ciki, har da Umma na ma, don ita ce ta kasance tare da shi a zuwan nashi. Saboda in ya tashi tafiyar zai tafi ne da Umma amarya. Anty Aina'u ta sake gaishe shi ya amsa sannan ta soma za ta yi mishi magana akan buƙatarsu kan karatunsu. Bai bari ta ƙarasa ba ya katse ta ta hanyar ce mata, ba na zaton hakan zai yiwu. Kuna nan gidan Aina'u in kun lura da kuka ga ban taɓa tsare samari da 'yan mata sun kai matsayin daɗewarku ba. Akwai wani kwaɗayi da buri da nake da shi ne ya sa na yi haka. Na jira lokaci to yanzu kuwa ina ganin lokaci ya yi. Don haka nan ba da daɗewa ba zan sallame ku ku je ɗakunan mazajenku ku huta. Maganar karatunku zai zamo tsakaninku da su ne, duk da dukanku abin ikona ne. Hakan ba zai sa in shiga cikin haƙƙin aurenku ba. Saboda haka in kun je gidajenku sai ku yi ƙoƙarin sasantawa da su. Ina jin haka na saki wani lallausan murmushi da ya ƙara bayyanar da tsantsan farin cikina. Na ɗan miƙe na durƙusa kan ƙafafuwana don ya gan ni da kyau na ce, Baba." Ya juyo da natsuwar shi zuwa gare ni ya ce, menene uwata?" Na sake sakin wani murmushin kafin na ce mishi, zan zama kenan ni ce babba a cikin gidan nan idan su Anty Kubura suka tafi gidajensu da su Yaya Almu dukansu. Baba ya murmushi ya ce, ai yanzu ma ke ce babba a cikin gidan nan uwata. Ko da wani wanda kike ganin ya girme ki ne? Ke ce fa uwata, ina wani girma da ya wuce miki wannan? In kuwa su Lamiɗo da Junaidu ne suka sa ki kike shakkar hakan bari in yi maganin su, ina Lamiɗo? Yaya Almu ya ce mishi gani baba. Baba ya kalle shi ya ce kai ka fi kowa takura wa uwata. Na hana ku daga yau. Shekara 1.5 da ya wuce ta kawo min ƙararka kan ka sa ta girkin da ba za ta iya ba. To daga yau na sauke mata wannan girkin da ka ɗora mata kar ta sake shiga kicin sai don ra'ayinta. Haka nan sauran 'yan matan dukansu a nemi sabbin masu aiki in kuna ganin waɗannan sun girma. Yaya Almu ya amsa cikin ladabi ya ce to baba. Baba ya sake kallo na ya ce yaya da akwai wata matsalar ne uwata? Na yi murmushi na ce babu. Ya ce to daina tunanin wani girma da ya wuce naki na yanzu. Ke ce uwar mutanen gidan nan gaba ɗaya. Don haka kina da girma mai yawa kin ji ko? Na ce mishi to baba. Na koma na zauna cikin zuciyata kuwa ina tunanin baba bai gane irin girman da nake nufi ba. Gaba ɗayanmu baba ya sallame mu. Bayan ya yi mana addu'a ya sanya mana albarka kowa ya tashi ya fita. Ni kuwa na yi nufin ci gaba da zamana a wurin. Sai da Yaya Almu ya sake leƙowa ya kira ni na tashi na je inda yake tsaye. Sai kawai ya kalle ni ya ce min, ke kam zan ga ranar da za ki yi hankali. Ba ki ji kalmar da ya yi amfani da ita ba ne wajen sallamar mu? Ya ce mu ɗan ba shi wuri ya ga matar shi kafin jama'a su zo.
Na ɓata rai na ce, a'a to ba Umma na ba ce ba a ciki, kuma ma ai wasa yake, ya dai faɗi hakan ne. Shi ma dariya ya yi, ya ce wasa? To daga yau na sake ganin shi da Umma suna ciki kin shigar musu ba tare da kin jira sun kira ki ba, sai na ɓata miki rai. Da ƙarfi na ce mishi, haba an ce muku ku sakar min mara na yi fitsari. Ya ce ai yanzu kika ce duk maganar da aka yi ana dariya ko murmushi wasa ake yi. Ya ɗan saki fuskar sai ya ce wuce mu je can falon Umma ki shirya mana abin karyawa kafin ta fito. Na ce a'a yau Baba kaɗai zan yi wa abin karyawa. Ya ce to mu je ki yi mishi in taya ki. Na waiwaya na kalle shi na yi murmushi na ce ka taya ni fa ka ce. Ya ce to menene dan na taya ki kin yi wa Umma da Baba abin da za su ci. Muna kicin ɗin Umma ina aiki nashi kuma yana zaune kan kujera mai tsayi yana gaya min ya kamata ki rinƙa gane kin girma Rabi. Ki rinƙa barin Umma tana morewa rayuwarta. Amma ba kowane lokaci kina manne da ita ba, tana ɗaki kina ɗaki manne da ita. Ba tana ɗaki kina ɗaki, tana waje kina waje. Wai Baba ma in ya zo sai kin je kin zauna masa ba za ki bar ta ita kaɗai tare da shi ba, kamar yadda kowacce a cikinsu take yi. Na ɓata fuska na ce to mai? Ya ce ba komai ba ne tunda ta ƙyale ki kina yi mata. Shi ma Baba ya sa muku ido, amma ni da wanda ya sa na shiga tsakanina da matata ne. Ranar farko da na ji Yaya Almu ya yi min maganar da ta shafi matar shi, na yi murmushi na ce mishi, ka ce in na zo gidanku kai da Anty Aina'u in bi a hankali. Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce wai me yasa kika zaɓar min Aina'u ne a cikin duka 'yan matan? Na ce mishi na fi ganin kyawun kwalliyarta, in ka lura kwalliyarta daban take da ta sauran. Ba kowace irin sutura take sanyawa ba, ba ta kuma ɗauri ta wani karkato shi, amma kuma kana kallon ta ka san 'yar gayu ce. Na ce kuma ta kasa ɓoye son da take yi maka. Ya maza ya tsuke fuska ya ce kar ki yi mata sharri, to gaya min wace ce mai hankalin cikinsu. Da sauri na ce mishi Anty Rahama ai ta fi su natsuwa ma ko sallah akan lokaci ta fi su. Ni na fi son ta saboda mun fi shiri da ita. Ita ba ruwanta ma da taɗin samari. Ya ce to me ya sa ba ki yi tunanin ki zaɓa min ita ba tun da gashi nan kuna shiri da ita? Ko da yake ban tabbatar ba, don kuwa kakan yi shiri ne da mutumin da halayyarka ta zo ɗaya da nasa. Ke kuwa ba ki da irin halayen nan nata da kika lissafa natsuwa, hankali da sallah a kan lokaci. Na ce uhum. Aiki na shi kuwa hiran yake so mu yi, don haka sai ya sake shigo da wani zancen. Amma ai ina ganin Rabi in aka kwashe 'yan matan gidan nan aka yi aurensu aka bar ki daga ke sai 'yan yara aiki zai miki yawa. Da sauri na kalle shi na ƙyalƙyale da dariya na ce ai ni a daɗina babu wani aikin da zai dame ni, wa zai rinƙa sa ni? Dama kai da Yaya Junaidu ne waɗannan samarin da za a bar ni da su kuwa kwanta-kwanta shekara 2 zuwa 3 suka bani, ba wani takura min da za su yi. Dan ba zan yarda ba, shi ya sa ma tun bara na daina sake musu fuska. Ko gaishe su zan yi sai na ɓata rai don kar su ga alamar wasa su ce za su kawo min raini. Sai da na kawo nan na ji gabana ya faɗi na maza na waiwaya na kalli fuskar shi don in gani ko yau ma na yi suɓutar bakin nawa da na saba. Ban ga alamar hakan ba, don haka na ci gaba da yi masa bayani. Kuna barin gidan nan ko kwana 7 ba za ku yi ba zan fara hawa mota. Ya ce a'a haba Hajiya za mu zo ai kya bari ki koya. Na maza na ce ni na daɗe da iya tuƙi. Wurin Jul na maza na yi gum ban ƙarasa ambaton sunan ba. Shi ma sai ya nuna bai gane wanda na yi niyyar ambatan ba. Abin karyawa na mutum nawa za ki yi ne? Na ce da Baba da Umma da Umma Amarya da ni. Ya ce to ki haɗa da Umma ƙarama ko kuma ki kai mata na wajenki, ki zo mu karya a na gida. Ya tashi ya fita ya bar ni da faɗin hu'un. Kwanaki biyun Baba sun cika ya kuma ɗauki amaryar shi sun tafi sun bar mu da kewa. Shi kam Yaya Almu ko a jikin shi har mamakin shi nake yi. Bai taɓa nuna ya damu da Umma Amarya ba balle ka ga alamar wata shaƙuwa a tsakaninsu. Ranar Monday na isa wurin aiki na a makare, saboda a safiyar nan muka yi sallama da Baba, shi ma Yaya Almu sauke ni ya yi, cikin sauri ya wuce don yana da kes a kotu yau. Cikin ladabi na gaida Yallaɓai ya amsa tare da bina da kallo. In ce ko yau daga wurin fati kuke ne ke da yayan naki? Na yi maza na ɗago ido na kalle shi ya ce eh ai wannan yayan naki yayan zamani ne. Babu abin da ba zai iya ba. Ai na gan ku shekaran jiya can ranar Juma'a da yamma ke da shi, saboda haka ban sake karɓar wani uzuri ni da shi duk so muke yi. Don haka babu wani mai haramta wa wani. Na yi shiru ina sauraron shi. Sai da na ji ya yi shiru sai na ce mishi to ba shi ba ne shekaran jiya mu je ko ina ba ni da shi, da Yaya Junaidu muka fita. Ya ce af to ki ce mun duk gidan naku samarinki ne.
To ko ma dai mene ne ban ga laifinsu ba, kina da kyau. Don haka, na gaji da zaman zira wa juna ido da muke yi. In ba ki sani ba ni a takure nake. Yauwa mu yi mu'amalar haɗin kai kawai ki amfane ni na amfane ki. In ba ki sani ba ita mu'amala mai daɗi in an yi ta babu wanda ba ta amfani. In ba zan miki ƙaryar kuɗi da gwal ba tunda kina da su. Ai kuma takardunki za su biyo ta hannuna, kin ga kenan ina da wani abin yi a kanki. Shiru kawai na yi ina sauraron shi, da na ji ya yi shiru sai kawai na sunkuyar da kaina a ƙasa. Ai kuwa 12 tana cika ya miƙe ya ce, "To lokacin break ne yanzu, tashi mu je mu dawo da sauri kan ya zo ɗaukar naki." Na ɗaga ido na kalle shi jikina sai faman rawa yake yi saboda ganin da na yi mishi a tsaye a kaina. Ai sai kin tashi mun tafi yau. Na gaji da cin fuskar da kike yi min. Ya miƙo hannu zai taɓa min jikina na maza na shige ƙarƙashin teburi na maƙure ina ta famar ba shi haƙuri. Ai sai kin fito. Abin da bai wuce in tura teburin ba, sai kawai ga Yaya Almu a ofis ɗin ya yi irin shigowar shi da ya saba ta rashin neman izini. Yallaɓai yana ganin shi ya saki hannuna da ya riga ya kamo yana ƙoƙarin jawo ni in fito daga ƙarƙashin teburin. Yana faɗin fito kawai ba komai. A hankali na fito daga ƙarƙashin teburin jikina sai faman ɓari yake yi. Kafin in gama fitowa tuni Yaya Almu ya yi waje na miƙe ina kuka na biyo bayan shi zan fita. Shi kuma Yallaɓai yana tambaya ta wai kukan na mene ne? Ko so nake in ƙulla mashi sharri. Nan da nake ganin shi babu abin da zai firgita shi, don babu irin mutanen da bai gani ba. Ban tanka mishi ba na share hawayena kawai na fita. Na taho wurin Yaya Almu ina tunanin irin tuhumar da zai min kan abin da ya tarar yana faruwa tsakanina da Yallaɓai. Ina zama a cikin motar ya tashe ta cikin sauri ya faɗa kan hanya. Bai ce min komai ba ni ma ban ce mishi ba. Har muka iso titin unguwarmu. Yana gama shiga ya tsaya bai kalle ni ba ya ce min, "Sauka ki shiga gida sauri nake yi." Na ɗan kalle shi cikin damuwa na ce mishi, "Ba zan iya shiga cikin gida." Kai in ƙarasa ya daka min tsawa. "Sauka ki bani wuri na ce." Da sauri na fita na bar mishi motar shi na kama hanya ina tafiya a hankali. Cikin zuciyata ina tunanin to ni da ba tashi muka yi ba me ya dawo da ni gida? Wannan tafiyar da nake yi ma ai kafin in gama ta an koma break ɗin. Ina shiga falon Umma na yi sa'a na same ta a ciki, ita da Baba Talatu. Kwanciya ne a jikinta ina kuka ina gaya mata, "Umma ba na son IT ya ishe ni. A takure nake zama a wurin ki taimake ni ki yi wa Yaya Almu magana. Ni a bar ni haka ba na son karatun bokon wahala yake ba ni. Yanzu ma ƙafafuwana ciwo suke yi min." Baba Talatu ta yi maza ta shiga matsa min su tana faɗin sannu da ƙoƙari uwar ɗakina. Ina wurin a kwance jikin Umma har Yaya Almu ya shigo. Tashi mu je in mai da ke. Na ɗaura fuska na ce ni a bar ni kawai in huta a gida. Ya ce yi haƙuri Rabin Umma. Umma ta yi dariya ta ce haba baban gida. Alawiya ai taka ce tashi ku je. Tashi tashi maza kina ji yayanki yana baki haƙuri kina wani mimmiƙewa. Na miƙe na tashi na je na samu motar a sashin Umma, don haka ban yi tafiya mai yawa ba. Na buɗe ta na shiga. Sai dai zuciyata cike take da tsoro, saboda ban san me zai faru ba tsakanina da Yallaɓai. Ga tsoron Yaya Almu, don na san halin Yaya cewa zai yi sharri zan yi mishi, ni ce nake son shi. Haka dai na daure na koma ofis bayan ya ɗauke ni gabana yana faɗuwa. Na shiga ofis ɗin Yallaɓai yana zaune kan kujerar shi. Ƙirjina yana bugawa na ce mishi barka da aiki Yallaɓai. Bai ɗaga ido ya kalle ni ba ya ma sa kanshi a sunkuye. Yauwa baiwar Allah na wuce sumsum na je na zauna ina aikina ina kuma sauraron abin da zai ce min. Har aka tashi bai kalli inda nake ba balle ya yi min wata magana. Na yi mishi sallama, Yallaɓai sai gobe. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce min yauwa mu kwana lafiya na fito ina mamaki tare da tunanin abin da ya hana Yaya Almu zuwa ɗauka na. Sai da na fito ƙofar ma'aikatarmu na gan shi a zaune a bayan motar mu yana kallon masu wucewa. Na shiga na zauna muka dawo gida. Tun daga ranar Yaya Almu bai sake leƙa ofis ɗinmu ba. In ya zo a waje yake jira na in fito in same shi. Da na tambaye shi dalili sai ya ce wai ya lura ne ba na son shigar nashi, don haka ya daina. Shi ma Yallaɓai bai sake kallo na ba balle a ce ya ambaci sunana ko har mun yi wata magana. Na yi IT na na gama cikin kwanciyar hankali. Muka yi sallamar arziki saɓanin yadda ya yi ta rantsuwar zai riƙe min takarduna. Kullum na ɗauko zancen da in yi wa Yaya Almu hirar Yallaɓai da mamakin canzawar shi. Sai ya tsuke fuska ya ce wai ba wani ne dai kawai na ga na dawo gida Bai biyo ni ba. Ni kuma ga shi ina mutuwar son shi. A dole na daina kawo mishi hirar Yallaɓai. Ina gama hutun gama IT da na yi na sati guda na koma zuwa makaranta. Karatun da ba wani daɗin shi nake ji ba, dama dai ina yi ne don in maye gurbin carry over da nake da shi a jarabawata ta second semester. Ga shi na ce wa Yaya Almu ya je ya ga malamin tun kafin sakamakon ya fito, saboda ni ma na san ban ƙulla wani abin kirki ba a cikin shi. Ya ce wai ba abin da ba zai taɓa zuwa ya yi ba, kenan ya ba da wani abu don a bani cin jarabawar in ba zan yi ba. To in je in yi ta cin carry over ni ta saɓa. Shi ma Yaya Junaidu da na yi mishi maganar, sai ya ce min haba Adawiyya, kamar ki kuma sai an je ana neman wani malami don ya baki maki. To me za ki yi da wannan sakamakon tunda kin san ba na guminki ba ne? Ai ki je ki yi jarabawarki kawai tas za ki cinye, sai dai in baki tsaya kin duba note ɗinki ba. Haka dole na haƙura na yi jarabawar tunda babu halin in gaya masa cewar ba sosai nake halartar lectures ba. Ana cikin wannan lokacin ne tafiyar Umma ta zo saboda dawowar Umma Amarya. Dan ƙiris ya rage mini in roƙi Umma na ta bar tafiyar, in ya so ita Umma ƙarama ta je. Sai na tuna maganar Yaya Almu ta cewar in daina shiga lamarin jin daɗinta da mijinta. Don haka na ja bakina na yi shiru. Muka yi musu rakiya muka dawo na shiga falonta na zauna cikin kewa da tunanin kwanakin da za ta yi kafin ta dawo. Duk da hirar da su Yaya Zubairu suka zo suka yi mini, bai hana ni kewar Umma ba. Da sassafe na kama goge hotunanta da ke ajiye a falonta. Duk wanda na goge kuwa sai na zuba mishi ido ina kallon ta a jiki tamkar dai na shekara rabona da ita. Sai da na gama wannan aikin na tsaftace ko'ina sannan na shiga kicin don shirya abin karyawa. Yaya Almu ya shigo ya same ni. Wa kike yi wa abin karyawa haka bayan Umma na ba ta nan? Na kalle shi na ɗan yi murmushi don na san cewar da ya yi umman shi ya yi amfani da yadda nake kiranta ne na ce Umma Amarya. Ni fa na ce kai ma za ka iya samu, don na mutum huɗu zuwa biyar nake shiryawa. Ya ce to bari in je in dawo. Sai da na gama komai sannan na ɗauki abin karyawar na je na kai mata. Daga nan na zauna mata muka ɗan yi hira kafin na dawo saboda na san Yaya Almu zai zo nema na. Na shigo kenan ina shan kunun gyaɗar da na taho da shi daga wurinta, sai ga shi shi ma ya dawo. Na je na kawo mishi yana karyawa ina gaya mishi Umma Amarya ta ce in rufe ko'ina in koma can wurinta. Yaya Almu ya maza ya ce a'a Rabi, sai dai in so kike yi duk ki takura mana. Yanzu nan mu biyu ba za mu iya riƙe ɗakin uwarmu ba, sai kuma kawai don ba ta nan mu rufe wurinta gaba ɗaya mu koma wani wuri. Kenan har yanzu mu ɗin yara ne ƙanana. Ai kawai mu yi zamanmu a nan su Junaidu ne za su rinƙa zuwa mana hira. Kin ga kamar tana nan kenan ko kuwa? Na ce to bari in an jima in na je kai mata abincin rana sai in gaya mata in ta yarda shi kenan. Ya ce to roƙonta za ki yi sai ki gaya mata cewar za ki iya zaman ba cewa za ki yi wani zai taya ki ba. Na ce mishi to. Zaman da Yaya Almu ya sa ni ne a sashin Umma ya sa baki ba su yanke ba a wurin kowa ya zo nan ɗin dai yake sauka tamkar dai tana nan. Hakan sai ya sa ni a cikin kiɗima da ayyuka masu yawan gaske. Don sai na zamo ni ce mai karɓar su. Sai na sauke su a nan sannan nake kai su wajensu wato masaukinsu. Ni ke tsayawa in ga an kai musu wadataccen abincin da zai ishe su, kuma a kan lokaci. In kuwa gari ya waye ina idar da sallah zan je in ga na ba su ruwan wankansu su da 'ya'yansu. In je in kawo musu abin karyawa. In sun gama in je in sake kawo wani in ajiye musu saboda 'ya'yansu kar su ji yunwa kafin a gama abincin rana. Nan da nan na wartsake na shiga hidimar da ba na kulawa da ita, sai dai in ga Umma tana ta famar zirga-zirga tana ɗawainiyar jama'a. Ban san wahalar abin ba, sai da na samu kaina a cikin shi. Lokacin ne na gane ashe ba ƙaramar hidima Umma take wuni a cikinta ba. Ga shi ko na je na sami Umma Amarya na ce mata Umma ga baƙin nan sun ce za su tafi, sai ta ce ai ba sai kin zo kin gaya mini ba. Kina ganin yadda Hajiya Babba take yi. Na ce i, sai ta ce to je ki ki yi hakan. Don haka komai zan yi a kan su Yaya Almu nake kira in gaya mishi, kamar yadda na ga Umman tana yi. Ran nan na sallami wasu baƙi na yi musu rakiya suka yi wa Umma ƙarama da Umma Amarya sallama. Sai da suka tafi na dawo. Samun Yaya Almu a falon nai shi kaɗai yana zaune, na zo na wuce da doguwar riga a jikina na shiga kicin. Na ɗauko flas ɗin kunun gyaɗa na zo na zauna zan sha. Ya kalle ni ya ce kar dai tuntuni baki sha kunun nan ba. Na ce na jira ne in sallame su su tafi tukunna. Ya ɗago idanuwan shi ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, Amma ba ki ga kamar za ki iya gadon Ummana a kan komai ba? Ai na ga kamar za ki iya uwar gidanci, ki iya sa hannu biyu ki rungumi mijinki shi da jama'ar shi. Na yi maza na tsuke fuska na ce, ni fa ba na son irin wannan maganar. Na ce ba na son maganar uwar gidancin, ni ba na so, ba na so. Na ƙara faɗa fuskata a turɓune. To yi haƙuri Rabi, ba maganar ɓacin rai ba ne. Ni dai ina yi miki sha'awar girman ne tun da ke ma na ga kina yi wa kanki. Na yi maza na ce a'a, ni ba na yi wa kaina wani sha'awa in dai irin wannan ne. Sati 2 bayan nan na wayi gari cikin murnar cikana shekara 19. Sai dai abin takaicin shi ne Umma na ba ta nan, duk da haka Umma Amarya ta sa an yi ta tuyan masa da funkaso tun cikin dare, ana idar da sallar asuba ta sa aka yi ta fita da shi a mota. Ana kaiwa makarantun allo na cikin gari, a gida ma an yi saukar Alƙur'ani mai girma. Abin da na sani kuma shi ne, ko Umma da Baba suna nan iyakacin abin da za su yi kenan. Na fito daga sashin Umma Amarya bayan na yi kwalliyar ƙara wata shekarar. Na je gaishe ta. Addu'o'i da nasihohi masu yawa ta yi mini. Na shiga falon zuciyata cike da jimamin al'amuran da Umma ta yi mini nasiha a kansu. Ina shiga ko gama zama ban yi ba sai ga Yaya Junaidu ya shigo. Yana rungume da wani kwali, yana ganina ya saki wani irin lallausan murmushi ya ce, "Kai mun ji daɗi yau Adawiya ta ƙara wata shekarar. Na taya ki murna baby na." Na taya shi murmushin na ce mishi na gode maka Yaya Junaidu. Ya durƙusa a gabana ya ce ɗan lumshe mini idanuwan naki sai na ƙirga 10 kafin ki sake buɗe su. Na sake yin wani irin murmushin sannan na yi mishi yanda ya ce ɗin. Na kuma shiga taya shi ƙirgen cikin natsuwa. Sai na ji ya kai ƙarshe ya ce in buɗe idona. Na sake yin wani murmushin don daɗi. Wani ƙayataccen kek ne da aka ƙawata shi da kalmomi na fatan alkhairi. Ya sa 'yar ƙanƙanuwar wuƙar da ke soke jikin kek ɗin. Ya yanke ɗan ƙanƙanin loma ya ce buɗe ɗan bakin naki in jefa miki shi a ciki. Ban yi mishi musu ba, don haka sai na lumshe idona na buɗe mishi bakin nawa kamar yadda ya nema. Sai da na ji garɗin shi ya sauka kan harshena sannan ne na maida bakin nawa na rufe. Na kuma buɗe idanuwana ina tauna cikin murmushi na ce, wace ce ta yi kek ɗin? Gwana ce ƙwarai. Ya ce, uhum, Adawiya ba ta kai ki iyawa ba. Ke dai na sa ta yi ne kawai don ina son burge ki. Na sake yin wani murmushin cikin lumshewar idanuwa saboda tsananin daɗin da nake ciki. Na ce mishi na gode Yaya Junaidu. Ya miƙe tsaye alamar fita zai yi ya ce mini bari in je in dawo Adawiyya. Zan zo in yi miki hira. Na ce to sai ka dawo. Yana fita na kira Hauwa na bata kek ɗin na ce ta je ta yayyanka ta raba musu. Ta ce to, ta ɗauka ta tafi. Wajen ƙarfe 2:30 na bar wa Baba Talatu lura da sashin Umma na, na tafi First House don amsa kiran da Yaya Almu ya yi mini. A bakin gate ɗin shiga wurin na same shi yana sanye da farar kufta. Ya yi matuƙar yin kyau yana harɗe da hannayen shi akan ƙirjin shi. Hanyar da zan fito yake kallo. Yana gani na ya ɗan saki ran shi kaɗan ya ɗan yi mini kallon sama da ƙasa. Kafin ya ce mini, wasa-wasa dai kin iya wani abu. Ya ɗan mintsina zuciyata na ce ni ma fa ka ce kenan da wacce ta fi ni. Yamutsa fuska na yi, to ai ko budurwar da za ka aura sai dai ta koya a wurina. Ya zuba mini ido yana kallo na a hankali ya ce mini, to haɗiye fushin naki ki mai da wuƙar. In ma abin da na gaya miki bai yi miki daɗi ba kiran ki na yi don in faranta miki rai, in taya ki murna. Rabo ba don in ɓata miki ba. Yanzu ina kike so in kai ki? Na ɗan yi shiru kaɗan cikin tunanin daɗin da nake ji ba mai yawa ba ne. A dalilin rashin Umma kusa da ni na ce mishi, mu shiga nan kawai. Bai yi musu ba ya wuce gaba na bi bayan shi yana faɗin, duk yanda kika ce ai hakan za a yi. Mun keta cikin fence house ɗin dawakan suna ganin Yaya Almu suka shiga haniniya, suna zarya, wai su ma nan sun ga wanda suka sani. Na ce oh ka ji mini dawakin nan, wai su ma sun gane ka. Ya ɗan kalle su ya ce i yau da gobe ai ta fi ƙarfin wasa. Su ma kuma suna irin tasu fahimtar. Na ce haka ne. Cikin gidan katakon Yaya Almu ya buɗe mana, komai na ciki a tsare yake gwanin sha'awa. Ga ƙamshi ga iskar da ke kaɗawa ta ko'ina. Tana ƙara nutsar da zukatan ɗan adam. Ina zama Yaya Almu ya miƙo mini kofin ruwan sanyi na ce a'a. Ya ce ɗan karɓi ki sha ko kaɗan ne ai ruwa rayuwa ne. Ban yi mishi musu ba na karɓa na sha, shi kuma ya nemi wuri ya zauna yana faɗin. Shekaru 19 ne yau tun da Rabi ta shigo cikin duniyar nan mai cike da al'amura masu ban mamaki da al'ajabi. A wancan shekarar kamar yau na gaya miki muhimmancin shekaru 18. Na kira miki su shekarun girma da hankali da natsuwa.
Haka ne ko ba haka ba ne? A hankali cikin natsuwa sosai na ba shi amsa da cewar haka ne. Ya sake kallo na ya ce to, tunda kin shekara kina da hankali ya kamata a ce mafi yawancin abubuwa na rashin hankali kin rage su, in ma ba ki daina gaba ɗaya ba. Sai na ce to bari yau in yi amfani da muhimmancin ranar wajen ba ki shawara. Ina fatan ba zan takura miki ba ko ki ɗauka ina yawan shiga harkokinki, tunda Baba ya ce bai yarda a yanzu a yi miki hakan ba. Na ɗan yi murmushi na ce, a'a babu takura. Ya ce to me zai hana ki canza yanayin shigar da kike yi? Ina nufin ta yawan mu'amala da ƙananan kaya. Ba ina nufin ba sa karɓar ki ba ne, amma ado ne da nake ganin ya dace ki yi a gidan mijinki. Yanzu ba da ba ne, kin riga kin girma. In kowa bai lura da hakan ba ya kamata ke ki lura da hakan. Ki yi misali, duba siket ɗin da ke jikinki, ko gwiwarki bai rufe ba, sharaɓarki tana waje, ji 'yar rigar da ke jikinki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.